Da ce za a bai kan wani abu. Wani lokaci kuma ya nuna cewa shi wannan wanda yake kiran sallah zai samu salaha ko kuma ya zama information officer in ma'aikacin gwamnati ne.
Haka.
Domin shi kiran sallah da Larabci an ce al'azanu ana nuhin al'ilam, kamar Eh, to shi ko yana nuna kamar zai ba da shaida ga wani kuma abin ba zai yi mishi daɗi ba, wanda za su samun saɓani da shi ne.
Wato a sanar da wani abu. Na'am.
Shi ne mafalki ya nuna, ya nuna za a biɗe shi kan shaidu game da wani abu, domin kiran sallah yana nuna shaida wani lokaci.
To Allah ya datar da mu. Sako na biyu kuma ya ce wani malami ne ya bani wani abu ga ƙwarya, bayan na yi kurɓi guda sai na ji ɗanɗanon abin kamar zuma kuma kamar madara. Na sake kurɓi na biyu sai malamin ya ce alhamdulillahi, ya kuma yi addu'a amma cikin ransa. Na sake yin kurɓi na uku, malamin kuma ya sake yin addu'a irin wacce ya yi a farko, kuma duka a cikin ransa. A na uku ne sai na fahimci addu'a ce yake yi kawai, sai ya zubar da abin, wato sai ya zubar da abin ga ƙasa. Sai kuma malamin ya sake cewa alhamdulillahi, sai ya buƙaci in bashi wani fili nawa ya aza gina mai ɗaki uku. Ni kuma na ce ai ba wurina ba ne, wurin marayu ne. Sai kawai ya aza min faɗa. Da na ga ya fusata sai na ce bari in tambayo masu wurin. Don Allah malam, menene fassara?
To akwai tambayoyi guda biyu, mi alaƙa shi da shi wannan wanda ya bashi abin ya sha.
Na'am.
Sa'an nan na biyu kuma shi ɗalibi ne na ilimi, yana karatu na addini.
Haka.
Domin su malaman fassara mafalki sun ce zuma ko nono duka yana nuna addini da ilimi.
Wanda Asalin madara daga nonon ce kenan.
Yana nuna addini, wani lokaci zuma tana nuna ilimi. To idan ɗaya daga cikin waɗannan an samu cewa shi ɗalibi ne, to ya nuna cewa zai yi karatu ga shi wannan malamin da ya bashi wannan abin ya sha. Idan kuma duka bai fahimci cewa zuma ce ba ko kuma nonon, to wannan shi kuma tawilin shi zai tashi daga nan ya koma ga mu'amala ta da wannan mutumin da ya bashi a wannan abin, tun da har magana wani hili ta shigo ciki. Da haka yana tare da mu sai ya muna bayani.
To sai ya yi ƙoƙarin faɗaɗa bayani. Ga wani kuma da yake cewa salamu alaikum malam, dan Allah ina so a fassara min wannan mafarkin. Jikina ne, wato jikana ne ta yi mafarki kamar yadda aka rubuto, ina yin kwai kamar kaza, kuma ta sha yin irin wannan mafarki, kuma har kwan tana gani, sai dai ta ce in mun haɗa ido lokacin da zan nasa kwan sai ta kama jin tsorona. Kuma jikan nawa ko jikan tata da ta yi mafarkin ba ta wuce shekara 16 ba, daga wata baiwar Allah. Malam, kaji wannan.
To ita wagga wadda an ka ce an ga ta yi wannan kwan ba ta wuce haihuwa ba, ta shiga cikin shekarun da aka yanke kamna daga samun haihuwarta.
Sana iya samun haihuwa.
Idan ba ta wuce haihuwar ba, kuma malaman fassara mafalki suka ce in akwai cikin ɗiyanta wanda kilan suke kilan akwai mai ciki halin yanzu, to kamar yana nuna haihuwar ɗiya mace ne. Domin shi kwai wajen malaman fassara mafalki yana nuna mace.
Mace.
Domin Allah madaukin sarki a cikin Alkur'ani yana sifanta irin yanayin mata na hurul ini da suke cikin aljanna.
Haka.
Ubangiji ya ce ka annahunna baydun maknun.
Na'am.
Sa kasance wasu babu wani namiji da taɓa kusanta su, sai ya sifanta su da baydun, kamar kwai wanda a cikin kwasfate ba a taɓa ba.
Kwai. Wanda a cikin bawa ne kila Hausa yau haka.
Madalla. To idan ka ga shi kwan, su malaman fasara mafalki sun ce ibtida'an bisa ga mataki na farko yana nuna mace ce, amma 'yan kwarorin kwai ba da yawa ba. To idan mace ce, domin mi don Qur'ani ya sifanta su mata da kwai kamar wannan da ya sifanta.
Kwai
Don haka in bata wuce haihuwa ba, mai yiwuwa ne samun ɗiya mace ce za ta yi. In kuma ta wuce haihuwa, sai a diba cikin ɗiyanta, domin mafalki yana intikali daga gare ta
Wato yana tashi daga gare ka zuwa waninka.
zuwa ga wani wanda kake da kusanci da shi.
Wannan haka shike, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum malam, barka da wuni. Tambaya ta ita ce annan na yi mafarkin ina subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar, tana ta gudu tana yi ta bata tsaya, wato bata tsaya da nima. To wannan dai kan rubutu ina ga a yi ƙoƙari a sake turo shi, babu kamar Consistency ko kuma biyar ka'idojin rubutu ko kuma ma ma'anar bata hito sosai ba. Assalam Garkuwa FM, zuwa ga sashen fasarar mafarki. Ya ce ina aiki wata ana biya na a nan Oman, wato ƙasar Oman kenan. Na mafarkin na yi tafiya a cikin Sahara, na gaji sosai, sai wani mutum ya aza ni saman raƙumi ya kawo ni gida. Malam, ina neman fassara.
Yana ƙasar Oman.
Haka.
Ya ci ta cikin Sahara, wani aza shi bisa raƙumi ya kawo shi gida.
Haka haka, eh.
To mafalkin shi yana nuna cewa zai shiga wata damuwa, amma kuma wani Balarabe zai taimake shi. Domin su malaman fassara mafalki sun ce ga abin da ya shafi dabbobi, akwai matakai da ake bi domin samun tawili idan aka yi shi na da wasu dabbobin. Na farko za a dibi dabban nan wani gari an ka yawan samunta. Sa'an nan na biyu za a dibi ɗabi'un dabbat. Sannan na uku shi kuma wanda ya yi mafalkin, shi kuma menene alaƙar ɗabi'un nan na dabbar da shi wannan.
Da shi Wanda ya mafarki.
Ya ce yana ƙasar Oman, ƙasar Oman ƙasa ce ta Larabawa. A shi kuma raƙumi Larabawa su ya yawaita can wajen su.
Abin hawa, Haka.
To shine sai su malaman fasara mafalki suka ce idan mutum ya ga ya hau raƙumi, to idan yana da hulɗa da take da alaƙa da Larabawa, ya nuna wani Balarabe ne zai taimaka mishi. Idan kuma babu, ya nuna tafiya ce, domin shi raƙumi Ubangiji ya sifanta shi da cewa shi na ɗaukar kaya masu nauyi kuma su iya kai su garuruwan da mutum bai iya ɗauka da kanshi ya kai can. To sai su ce tafiya ce wani lokaci. Wani lokaci kuma sai su ce maƙiyi na, amma daga mu'amala da kaga kayi da shi cikin kwana. Idan ka ga raƙumi yana so ya faɗa da kai, to ya nuna wani maƙiyi na mai ƙyacewa, don cikin ɗabi'un raƙumi idan an kai mai abu ba shi hankuri.
Wato yana da riƙo.
shirin ya rama, yana da riƙo. To shi yasa aka ce in ya so ya cuta ma, ya nuna maƙiyi na kuma mai tsananin ƙiyayya.
Subhanallah. To Allah ya kiyashe mu. Ga wani kuma da wannan saƙon yake cewa, salamu alaikum, sunana Ilyasu mai ruƙiya, alagafarta malam. Na yi mafarkin sarautun wato Rum, wato suratu Rum, a dai riƙa kyautata rubutu, tana rubuce da banko, wato bango in na fahimce shi, ina karantawa har zuwa binasarin lahiyan suru man ya sha'u wa huwal azizul hakim. Kuma malam, ina fama da matsalar idanu, bana ganin rubutu a bayyane, sai gashi na mafarki ina ganin waɗannan ayoyi ina karanta su, ina da aure da ɗaya. Malam, da Allah menene fassara?
To ita suratul Rum ta ta'allaka ga wanda ya mafalki.
Na'am.
Idan wani mai mulki na ya mafalki kuma yana fuskantar jayayya tsakani ne da wani mai mulki, ya nuna zai yi nasara, musamman a ce mai mulkin nan ba shi da ƙarfi. A ce wanda yake jayayya da shi bai kai ƙarfin wancan wanda yake jayayya da shi ba, sai ya mafalki yana karatu suratul Rum, to ya nuna cewa zai yi nasara akan wancan.
Haka.
Domin cikin wannan sura Ubangiji yana magana kan abin da ya faru tsakanin Farisawa da Rumawa.
Na'am.
Kuma ga wannan lokaci Rumawa sun yi ƙarfi. Amma kuma sai wata 'yan matsala ta faru tsakaninsu, sai haɗa ya afku.
Na'am.
Sai ya zamanto Farisawa sun kai rinjaye ga Rumawa.
Sun kai galaba akan.
Amma kuma daga baya kuma abin ya koma jirkice musu su Farisawan. To shine sai su malaman fasara mafalki suka ce idan mutum ya mafalkin sai a dibi wani na mai mulki ne ko ba mai mulki ba ne. In ba mai mulki ba ne, in kuma yana da jayayya, sai a ce mai a hukunta mai zai yi nasara. Hakanan kuma in babu
Wato jayayya yana nufin kamar kila ko kotu ko kuma tsakani
kana kotu da mutum kuna jayayya da shi, sai kai mafalkin kana karatu suratul Rum, ya nuna za ka yi nasara.
Daɗa cikakkarta ko ɓangarenta?
A'a, complete za ka yi nasara kan wannan abin.
Wai ina nufin ita kamar suratul Rum ɗin.
A ai shi ko sura aya guda ka karanta cikin sura, hukuncin ta hukuncin wannan suran ne, sai dai ko in wannan aya tana da wata maziya ta daban, to kuma za a dibe ta, idan ba ta yi muɗabaka ba sai a koma ga surar jimla.
Khususiya, wato Na'am.
Amma kuma misali mutum ya mafalki yana karatu suratul Rum, amma kuma ba shi da jayayya, bai da mulki, amma yana da buƙata.
Yana da wata buƙata da yaka addu'a kanta. To malaman fassara mafalki sun ce biyan bukatan ne, domin cikin ka'idodin da ake bi na fassara mafalki da Alkur'ani akwai amfani da sunan da sura take ɗauke da shi. Misali, ita kalmar Suratul Rum, Rum an san kabila ce waɗanda ake kira Banul Asfar. To kuma ga ka'ida ta luga ta Larabci, su malaman fassara mafalki sun ce ana canza shakalin sunan abu domin a samo tawili. Misali, Rum, in an ka canza wasalin an ka maishe shi a raumun, ya nuna wata buƙata. To sai suka ce biyan buƙata ne wani lokaci. Don haka shi
Bisa ga wannan tawilin na canza wato wasali.
Na'am. Canza akwai can cikin luga, ina ganin mun ba mu taɓa yin ba mun shi ba.
ba mu kai can ba ga
To in dai babu wannan, yana da wata buƙata, ya nuna buƙata shi za ta biya.
To Allah ya sa mu dace. Assalamu, Allah ya kara mu malam lafiya. Don Allah a fassara min mafarki na. Na mafarkin an bani nama soyayye, kuma na san wanda ya bani naman, kuma na ci, shi saurayi ne. A tashi lahiya.
Malam, zai ba shi kuɗi, Allah da zai ba shi kyautar kuɗi.
Allah ya sa ya biɗe mu mu sayar da za mu tanye shi kashin su. Assalam malam, da fatan kun yi ni lafiya. Don Allah ina neman a fassara min mafarki na. Malam, na mafarkin muna sallah, sai liman ɗin da yake ba mu sallah sai wani abu ya ba shi dariya, sai ya jawo ni na shigo gaba, sai na karanta Suratul Ikhlas raka'a ta uku. Dama wato dama ya yi raka'a biyu, sai ta Suratul Qadari, wato sai raka'a ta huɗu na karanta Suratul Qadari kenan. Na gode, menene fassara?
To nan ba a lura da abin da shi wannan ya yi na laihi na a misali
dariya a cikin sallah haka.
Ba a kuma lura da shi abin da ya karanta na surori, domin inda shahidi ya yi ƙarfi cikin sallah, za a mai da magana sallah ba magana surar da aka karanta ba.
Haka.
Don haka sallar wace sallah ce?
Na'am.
Idan an san sallar, kilan sallah ce ta farilla ko ta nafila ko sunna ce, to an san matsayin. In ma bai iya gane surar sallar ba, kawai dai ya ga yayi ba da sallar, to akwai wata ka'ida da su malamai na fassara mafalki suka cewa wal fardu was sunnatu wat tatawwu fi salawati khairun yujma'u. Da sallah ta farilla da ta tadawu'i da sunna duka dai, in mutum ya mafalki yana yin su, to khairun yujma'u, samu alheri na mai yawa gare shi.
Haka.
Don haka in bai san sallar ba, ya nuna alheri na attahi gare shi mai yawa.
Wannan haka shike. To ga wannan shi kuma abin da yake cewa, assalamu alaikum, da fatan kun yi ni lafiya. Ina yi malam barka da zuwa. Sunana Fauziya daga Saudiya. Ina neman addu'a akan wata matsala da nake ciki, Allah ya kwarin min. Sai gashi na yi, wato sai na mafarkin kamar haka, kila ta gane ta a filin Arfat ina addu'a. Ko yana da fassara?
Yana ko da fassara, tunda ta riga ta faɗi abin da a cikin ranta. Misali, ta ce tana da wata addu'a da take yi kan wata buƙata, wata damuwa, Allah shi kuran yi mata.
Haka.
Sai ta yi mafalkin ga ta hilan Arfa tana addu'a. To ko bata ga tana addu'a ba, ta ga kanta ɗaya hilan Arfa, in dai tana roƙon Allah wani abu, ya nuna buƙatar za ta biya, domin cikin amakinul ijaba Arfa tana ciki, wato wuraren
da Allah yana karɓa haka.
Duk inda an ka ce hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wurin ga ana karɓa addu'a, to duk wanda yake roƙon Allah kan wani abu ya mafalkin gashi wurin, to ya nuna an amshi addu'ar shi.
Na'am.
Kamar mutum ya ga a ranar Juma'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin ranar na akwai wata sa'a da Allah yake karɓa ma mutum addu'a. To ba dole sai ka ga sa'a ba, inda an ce ma ga ta Juma'a ta, kuma kai ka san kana addu'a kan wata buƙata, to ya nuna wannan buƙatar ta biya.
To
don haka ita in Allah ya yarda bukatan nan da ta roƙo ga Allah za ta samu.
Malam, bari mu ɗan leƙa sashenmu na Facebook ga saƙonni nan. Kamar wannan na farko da yake cewa, assalamu alaikum mai gabatarwa, na yi mafarki, amma kamin in yi mafarkin na farka cikin dare, na yi alwala, na yi sallah, na fi wato na fila raka a huɗu, na yi addu'a sosai, sai na kwanta. Can bayan asubahin sai na yi mafarkin ina saduwa ko kuma yana saduwa da wata a cikin ɗaki ne, kuma a cikin ɗakin akwai wasu mutum biyu, sannan ina ko kuma yana cikin saduwa da ita Sai ga wata ƙanwar babansu da ɗiyanta mace da namiji. Duk sun rego sun gani, amma ban fasa abin da shi kai ba. Kuma da farko ban ga komi ya fito ba. Dan Allah, ko wannan mafarki yana da ma'ana?
Da ya farko ko kuma daga farko?
Wato da ya farko bai ga, da ya farka bai ga komi ya fito ba. Wannan mafarki yana da ma'ana?
Yana da ma'ana. Su ga ka'ida ta malaman fasara mafalki sun ce shi yin jima'i cikin mafalki abu biyu ne kawai za a lura da shi. Za a lura da wadda mutum yaka jima'in da ita in ya santa, in bai santa ba, ba za a cilasta sai an san shi ba, sai a tambaya to da ya tashi ya ga wani abu ga jikin shi. In ya ce bai gani ba, ya nuna wata buƙata za ta biya. Domin su malaman fasarar mafalki sun ce shi jima'i yana daga cikin hanyoyi na biyan buƙata ta ɗan adam ta abin da ya shahi sha'awa, kuma yana cikin ka'idodin da suke amfani da su wajen fassara.
Wannan haka.
Don haka ya nuna buƙatar shi za ta biya. Da kan ya ga wani abu da mafalkin da komi ya zama kawai a zuga su alami yayi yayin mafalki, domin akwai irin wannan mafalkin na al'ada.
Wannan haka shike. Assalamu alaikum malam, me fassarar wannan? Mutum ne ya yi mafarkin ya zo da rawani, ana karatu sai ya kamo wani yaro yana ƙoƙarin ya yi luwaɗi, subhanallah, ya yi luwaɗi da shi ga fili, sai malamin da ke karatu ya ce kai aka korai, sai ya fasa, amma malam sai ya kama lasar takashin yaron. Wannan yana da fassara? Allah taimaka.
To bai dai komi da shi ba.
Bai yi ba.
Da su ko da man ga ka'ida son aka yi a gani in an yi, to sai a lura da wani na an kai da shi. In ƙaramin yaro ne, su malaman fassara mafalki sun ce shi wannan wanda ya luwaɗi da ƙaramin yaro yana nuna zai kashe dukiya ta da yawa, amma ga makiya ne. Domin shi yaro ƙarami wajen malaman fassara mafalki makiyi ne. In kuma wanda ya yi luwaɗin da shi babban mutum ne kuma ya san shi, sai suka ce a diba a gani da shi da wannan wa'adda wahi zarahi na dukiya. Idan wanda ya yi ma ya yi luwaɗin da shi, shi ba shi da dukiya, shi wanga wanda ya yi, to ya nuna zai taimaki wancan wanda ya yi ma. Idan kuma wanda ya yi ma shi wanda ya yi wancan ya yi dukiya, amma kuma sai shi wanga ya luwaɗin da shi, shi ko ya nuna wata buƙata ce wanga zai bi ga wancan, amma ba za ta yiwu ba, domin sun ce huskoki na tanasuli, wato hanyoyin da ake samun haihuwa, shine yin jima'i ta farji ba ta dubura ba. Don haka idan mutum ya ga ya yi wannan ta dubura, ya nuna wata buƙata ce wadda ya zamanto ba ta biya. Domin su malamai na luga suna cewa a tabzuru min haisu la ifraha. Shin akwai wanda ka shuka inda ba ta hita, kamar ka shuka hatsi inda ba su hitowa?
Abin ga dai da Bahaushe ka ce mashauka dussa. Wannan haka shi. To Allah ya datar da mu. A malam, ga wata da take cewa assalamu malam, barka da yini. Mahaifiyata ce ta yi mafarkin ta shiga ɗaki, sai ta kira matar, wato ɗakin ta shiga ɗaki sai ta ga kare a cikin ɗakin, amma karen ba baki ba ne. Sai ta kira matar ƙanin mahaifinmu, amma bata ansa mata ba. Za ta fito daga ɗakin sai ta ga karen a kusa da kafar da za ta, wato kusa da kafarta. Za ta ja baya kawai sai karen ya cije ta. Sai ta rinka kiran wannan matar da ta fara kiran, wato da ta fara kira tun farkon shigowarta a ɗakin, tana cewa zo ki ga kare ya cije ni, amma kuma bata ansa mata ba. Sai ta duba kafarta inda karen ya cije ta, sai ta ga idanuwan karen a kafarta ta dama inda ya cije ta kenan. Sai ta riƙa kiranta, wato sai ta riƙa karanta kulhuwallahu har ta sau uku, tana tofawa a gurin, tana kuma jin sauƙi. Ko mafarki yana da ma'ana? Na gode malam. Malam, kaji wannan.
To mulki ya taho da rikita da yawa. A cikin bayanin kamar zai yana nuna akwai matsaloli na iska, kuma can kuma gaba kuma sai ya zo da wata ma'ana.
Na'am.
Amma dai ba za mu ce komi game da shi ba.
Kilan sai mun ƙara bincika ta sosai, don shi kare in ya ciji mutum wani lokaci malaman fasara mafalki sun ce maƙiyi na, sai dai a lura a jiya cizon an ji ciwo ko ba a ji ciwo ba, jini ya hito ko bai hito ba.
Wannan haka
Idan kuma mutum ya ga yana karatun Suratul Ikhlas, ita ma huskoki da yawa gare ta. To ga ta kuma ga wancan matsalar ta shi wannan. Da haka ita mai wannan mafalkin dai sai mun ƙara yin bincike game da ita tukuna.
To sai ta yi ƙoƙari ta faɗaɗa bayani ko kuma ta bi hanyar da ya dace. Assalamu Garkuwa FM 95.5. Assalamu alaikum malam. Na mafarki ina duke ina fitsari, sai ga wani haske a gabanai ko gabanta yana rubuta Ayatul Kursiyu da wasu addu'o'i. Ya ce in dinga rubuta su ina sha, ina shafa ma jikina. Shin malam, zan iya yi kamar yadda aka ce? Don Allah a fassara min, nagode. Ku tashi lafiya.
Ba mace ta ko namiji?
Mace ce.
To ko da man Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin ka'idodin da ya basuwa na mafalki, idan aka yi ma mutum umarni wanda yake an ka gitta ga shari'a bai saba ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana yi.
Bai saba ma shari'a ba.
Don wancan sahabin nashi da ya faɗa mai wani mafalki da ya ce na yi mafalkin na sumbunci kumatunka ya Rasulullah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to babu dama, zo ka sumbunce shi.
Allahu.
Da wannan sai malaman fasara mafalki sun ka ce in dai an kai ma umarni, to za a auna umarnin nan kawai ga shari'a a gani. In abin nan da an ka ce ka yi ya saba ma shari'a, to kada a yi, ba za a yi shi ba. Amma in abin nan bai saba ma shari'a ba, sun ce ana zartawa domin wancan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka shike. Assalamu mai gabatarwa, na yi mafarkin, wato na yi mafarki ko yana da fassara ko ma'ana, na yi mafarkin kaza ta yi kwai masu yawa har ta fara kwancin su, sai na ce bari in ɗauke su in sa mata kwan zabi, sai na kwashe kwan amma na bar mata guda biyu, sai na je da sauran. Da na je da su, da na je sai ban samu kwan zabbin ba sai kwara guda kawai. Sai na ce ai bai isa, bari kawai in maida mata nata. Sai na ɗauko nata in je in sa mata, sai ga shi na gan su kwai, wato na gan su kwai sun kinkishe, wato sun kyankyashe ga baki ɗaya, wato kwakwan da ta mai san mata kenan sun kyankyashe gaba ɗaya. Sai na je na kai mata abinta, kuma ko da na zo na tarar da biyu ɗin da na baro bata kyankyashe su ba, wato bata kyankyashe su ba. Na gode, ku tashi lafiya. Malam, ban sani ba ko ka fahimci.
Kamar ya kwashe kwanta sai yana so ya sa wasu, amma dai kuma sai ya gana sun kyankyashe.
Ya bai samu ba, sai ya so ya mai san mata. Wannan hakan.
Eh, wannan yana da ma'ana. Ko da man shi kwai, malaman fassara mafalki sun ce daga ɗaya, biyu, uku, huɗu suka nuna mata, kamar da muka yi magana ga waccan ayat da suka dogara gare ta. To in sun wuce hudun, to su kuma suna magana ne kan samun kuɗi. Amma kwan ba wai wanda ya kyankyashe ba, ya nuna cewa kuɗaɗe ne. In kaga ka tara kwayakwai da yawa gaban ka ko ka same su, to kuɗaɗe ne za ka samu.
Wannan haka.
Amma kuma in sun kyankyashe, shi kuma ya nuna in akwai wata buƙata ga mutum, biya za ta yi. Domin su waɗannan 'yan tsakin, su malaman fasara mafalki sun ce ganin su suna kyankyashewa biyan buƙata ne.
Na'am, to Allah ya datar da mu. Salam malam, na mafarkin ina rungume da dokin ɗakin Ka'aba, ina addu'a ina kuka. Me fassara?
To shi kawai yana nuna cewa ijaba ce ga addu'a, domin Ka'aba tana cikin wuraren da aka amsa addu'a. Sai ko wanda ya ga Ka'aba ba addu'a ya ga yayi ba, kuma ba wani aiki na hajji ko umra ya ga yayi ba, shi ko haɗuwa ne da wani babban mutum, misali a ce mataimakin shugaban ƙasa ko mataimakin gwamna. Domin ita Ka'aba, su malaman fasara mafalki sun ce wani waziri na, ma'ana mataimakin wani mai mulki.
Na'am. To malam, ina ga kuma a daidai wannan gabar za mu ja wato aya saboda lokaci, abokin aiki ya muna halin nasa. Muna godiya ƙwarai da muka sami damar wato bakuntar taka da kuma amsa tambayoyin mutane, malam. Masu sauraro, a madadin hukumar gidan rediyon Garkuwa FM da ta ɗauki kawo muku wannan shirin da ma wani bawan Allah da yake tallafa masa, godiya ta musamman ga waɗanda suka